أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin Suratul Ahqaf. Ga abin da Shafi Gani Annabulis ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 154, babu sini, babu da yake magana akan harfin sini, yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin Suratul Ahqafi, ya karanta duka ko ya karanta wani abu daga ciki, ko kuma ya mafarkin ba shi ke karatun ba, wani ne yake yi, shi sauraro yake yi, wanda yake karatun ya karanta duka ko wani abu daga ciki ya karanta, yake cewa lallai zai zamanto mai nema a bisa abubuwa na mamakai na abin mamakin duniya, kuma zai zamanto mai yawan tunani a cikin al'amarin Ubangiji. Mai yiwuwa ƙila ya samu sarauta kamar ya bar duniya, ko shi ko ‘'ya'yansa ko sarakuna ko tattaɓa kunne. Zai zamanto mai biyayya ga iyayensa, kuma zai zamanto ya yi tuba ta gaskiya in yana cikin laifuka. Sannan Jafaru Sadiki, Imamu Jafaru Sadiki ke cewa duk wanda ya ga ya karanta Suratul Ahqafi, Allah zai kawo masa mutuwa a bisa kyan mafi kyan watan sura, kuma Allah zai azurta shi arziki mai yalwa, kuma Allah zai ba shi tsanani da baƙin ciki, kuma zai samu tsallakewa daga gare su wa'innan abubuwan ta inda baya zato. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.